Dama su 'yan biyu ne haka nan. An haife su 6 ga watan February 1997, wanda yake daidai da 29 ga watan Ramadan da shekara ta 1418 ne ko? 18.
Tagwaye ne su haka nan. Da aka haife su sai kakanmu ta zo wannan asibitin, sai ta gamsu, sai take ce, "Ah, wannan yara haka masu murmushi," domin dariya suke yi. Har shi Dr. Yusuf ɗin ba duk sanda ya zai ce ‘yan biyu masu yawan dariya. Haka nan suna ta dariya su biyu, suna ƙanana. Wannan kukan da jarirai suke yi ɗin da za ga su kuma sai su ta dariya, su ta murmushi. Ba na mance, har yanzu nakan tuna da wannan. Haka nan. Ko da aka haife su, ita kakanmu tana shigowa aka ce mata ai ‘yan biyu ne su. Ta ce, "Ah, Hassan da Husaini kenan." Hassan da Husaini. To ilai kuwa sunan da aka samu su kenan, da Hassan da Husaini.
Malam shi Husaini shi ma kasance mai ƙoƙarin neman abin hannunsa haka nan, dan gabanin waƙa yakan ce mahaifiyarsa yana so ya fara sana'a kafin shiga jami'a. Har ya nema yin magana, na ce je neman sana'ar da yake so yake sha'awar yi ya koya. Lokacin sai je fara koyon yadda ake aski. Na tuna ma mun ma siya mai abin aski da sauransu, ya fara koyon aski.
Halayyarsu wadda ta ɗaran ma shekarunsu. Duk wanda ka yi mu'amala da shi a ciki, za ka ga kamar ka yi mu'amala da dattijo mai shekaru da yawa wajen sanin ya kamata da kyautatawa da kara.
Shi Shahid Hassan da Shahid Hussein su sun kasance suna ɗaukan karatu, irin ɗaukan karatun nan da ake yi na wurin a zaure wurin malamai, sukan je su ɗauki karatu da daddare, sukan tafi tun da yamma su dawo wurin ƙarfe 9 na dare zuwa 10. Dan shi Shahid Hussein lokacin da kafin su samu sun kasance sun sami gurbin karatu a nan Jami'ar Ahmadu Bello diploma. Shi Hassan ya samu library science, shi kuma Hussein ya samu admission a management a nan Kongo. To sun kasance, Hussein ya taɓa ce min, "Umma, gashi mun gama secondary, gashi har mun samu admission. Da ba don mun samu admission ba da daddy zai bar ni shi in ƙara shekara ɗaya, in yi shekara ɗaya bana komai sai zuwa ɗaukan karatu. Kafin ya sani zai ga na yi karatun da sai ya yi mamaki na." Na ce ko Hussein yake ce min eh, haka Hassan shi. Sun kasance masu son neman ilimi sosai.
Sai ba suna intizar ne, amma ni na ɗauka ta duk abu guda ne. So sun kasance ainihin yara ne masu shauƙin addininsu, masu shauƙin shugabansu, masu fatan su ba da jininsu akan kare shugaba da addinin nan. Wannan shine a taƙaice ɓangaren addini. Ta ɓangaren biyayya, yaya ne masu biyayya da hidima gare mu. In fact, musamman Hassan da Hussein sun kasance su ne ainihin kamar jagorori a gidan idan bana nan. Su ke kula da ƙannensu wurin tara su dare su yi sallah, su yi ibadu. Su ke kula da su wurin koya musu mu'amala da maƙwabta. In fact, batun aikin gida kamar wanki da guga na kayana da kayan mahaifiyarsu su ke yi wannan guda biyu.
Da za ka je inda su Hassan da Husaini suka tsaya, kowaye ka tambaye shi, ka tambayi kowa, ka ce ya rayuwar Hassan da Husaini ya kasance, sun taɓa maka wani abu na cutarwa, za ka ji abin da za su gaya maka.
Sallah, azumi da sauransu wasu abubuwa ne na ko da na filfili ne ba mu wasa da su mu a tarbiyyar da aka yi mana a wannan harka na haka nan. Sun kasance masu ƙoƙari gaskiya akan wayannan al'amura haka na ibada haka daidai gwargwado.
Shi Shahid Hussein ya kira ni ranar Lahadi da sassafe da asusuba haka. Ya kira ni yake gaya min an harbe shi a ƙafa. An harbe shi a cinya, ya ce a ba mu waya, a bashi waya muyi magana. Da aka harbe shi yake ce min, "Umma, kin ga an harbe ni ko?" Na ce mishi, "Eh Hussein." Ya ce an karya min ƙafa, an harbe ni a cinya. Na ce mishi, "Insha Allahu za ka warke." Sai ya ce, "To Allah ya sa Umma." Yake ce min in bashi yayan shi wata ana ce mata, suna ce mata Aunty Rabi a gida. Da aka bata dama ita tana da laluran ciwo haka.
To kullum idan tana ciwo haka nan takan kira ma kanta mutuwa. Kullum tana ita za ta mutu, za ta mutu, za ta mutu. Sai yake ce mata, Anty Rabi, take ce mata shi na'am Hussein an harbe ka ko? Tana kuka. Sai ya ce eh, kullum sai ki ta ce ke za ki mutu, za ki mutu, za ki mutu, ashe mu za mu riga ki tafiya. Sai take ce mishi haba Hussein, daga an harbe ka a cinya sai ka ce za ka tafi, za ka warke insha Allah. Sai ya ce Anty Rabi kenan, mu yanzu ne za mu yi shahada, lokacin shahadar mu ya yi. To maganar da suka yi da shi kenan na ƙarshe. Ni ma maganar da muka yi da shi kenan na ƙarshe. Shi kuma Shahid Hassan ranar Lahadin kenan shi muke ta waya da shi haka na har zuwa 9, 10, sai ya kira ni sai ya ce min umma, ce na'am, ya ce mutanen nan fa suna neman su gama da mu ne gaba ɗaya. Na ce mishi to Hassan ya za mu yi? Ya ce ba yanda za ku yi, sai dai ku samu addu'a. To daga ƙarshe dai kira na da ya yi na ƙarshe yake ce min umma, na ce mishi na'am, ya ce umma mutanen nan sun zo ga mu ga su. Last checkpoint ga su nan ga mu ga su sai yanda Allah ya da mu. Na ce mishi to Hassan Allah ya ba ku sabati. Ya ce mai ilahi. To ƙarshen maganar da muka yi da shi kenan. Ina jin harbi harbi kamar zai fasa waya. Lokacin kuma tun daga lokacin na kira wayan shi babu.
Ganin wannan abin farin ciki ne gare ni, ba abin da dama ba ne ba, domin wani abu ne wanda ni ma na yi burin a ce ni ma ina gidan malam lokacin da suka samu wannan shahada da muke tare da su. So gaskiyar magana ci wannan shine abin alfahari ne, ba baƙin ciki ba nadama. Kuma alhamdulillah dama su huɗu ne yaran nawa, su 14 ne yaran nawa, an kashe wannan guda hudun, sauran guda 10. Sai na kan ce to lallai daɗin abun guda 10 nan dukkaninsu ba wanda yake ya samu rauni bisa wannan waƙiya da ya faru da yayyensu. Na'am, su ne manya a gidan, so sauran 10 dukkaninsu ne. Dukkaninsu hatta ƙaramin su. In ya ga soja yakan ce a'a, daddy wannan soja ne ko? In ya kace zan shahada ko zan ce za ka yi shahada Jawad. Ya ce ha, Allah ba mu shahada. Kana yara, yan shekara nawa ne Jawad? 3 ne ko 4? Shekaran shi 4. Amma har ya san shahada. Wala da wannan bai faru da yayyinsa ba, da bai san shahada sosai sosai ba. Irin zuwa naka musu magana kan lallai shahada wani abin nima ne ta wannan tafarki din haka. Saboda haka da takaici wannan abu da ya faru once again gaskiya mu abun ɗaukaka ne a gare mu. A matsayi ne Allah ta'ala, wani matsayi ne Allah ta'ala ya kai mu da muna fatan Allah ta'ala mu ma ya kai mu wannan wurin da kawo kan ba wai dan ƴaƴan su samu, mu muna fatan mu samu da san matsayi.